Labaran Northern Hibiscus da DW Hausa ta tsara.
A cikin labaran za ku ji cewa yawan jama'ar duniya ya kai biliyan 8 a yau. Farashin kayan abinci ya faɗi warwas a wasu kasuwannin Najeriya. Jaruma Jamila Nagudu ta koka kan yadda harkokin fina-finan Hausa ke ƙara durƙushewa. Mayakan Boko Haram sun hallaka wasu mata 20 a jihar Borno sakamakon zarginsu da maita. Dakarun Najeriya na ci gaba da samun galaba kan 'yan fashin daji. Yanzu ga labaran tare da ni Nunin ba a Gabus Eridan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa
Yawar jama'ar duniya ya kai biliyan 8 a yau.
Shekara 11 da ta gabata ne duniyar ta zarta yawan mutum biliyan 7. Inda kuma Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi kiyasin cewa yawan jama'a ba zai cike biliyan 8 ba har sai nan da 2030. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta kuma yi kiyasin cewa rabin yawan hayayyafar da za a yi a nan gaba za a yi su ne a ƙasashe takwas na duniya, kuma biyar daga cikinsu a nahiyar Afirka suke. A shekara mai zuwa ne kuma ake sa ran Indiya za ta zarta China yawan al'umma a duniya baki ɗaya. Mayakan Boko Haram a jihar Borno sun hallaka wasu mata guda 20 bayan da suka zarge su da laifin maita. Tun farko wani kwamandan 'yan Boko Haram, Ali Guyile, ne ya zargi matan da laifin lashe kurwar 'ya'yansa sakamakon yadda suka riƙa mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Abin da ya sa ya umarci mayakansa su zagaye gidajen da ake zargin akwai mayya, kafin daga bisani ya riƙa fito da su yana yi musu yankan rago. Wata daga cikin matan da ta tsira da ranta ta tabbatar wa manema labarai cewa lamarin ya faru ne a yankin Gwoza. Tana mai cewa kwamandan ya sha alwashin ci gaba da bincike don zakulo sauran mayun da suka lashe kurwar 'ya'yansa. Don a cewarsa matan su 40 ne suka aikata masa wannan aiki. Bayan barin wuta da dakarun Najeriya suka yi wa 'yan fashin daji a yankin ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara, inda majiyar Northern Hibiscus News ta BBC ta tabbatar da mutuwar 'yan fashin dajin sama da 100, dakarun suka sake farwa 'yan ta'addar a jihar Kaduna, inda nan ma suka yi musu wani lugudan wuta mai muni. A cewar kwamishinan tsaron jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, dakarun Najeriya sun kashe 'yan fashin dajin uku, sannan suka lalata sansanoninsu da dama, kana kuma suka kuɓutar da mutane da dama da suka yi garkuwa da su. Kuna sauraron labaran Northern Hibiscus wanda DW Hausa ta tsara, tare da ni Nunin ba a Gabus Eridan. A Najeriya, farashin kayan abinci ya faɗi warwas a wasu kasuwannin ƙasar, kamar yadda majiyar Northern Hibiscus ta jaridar Daily Trust ta ruwaito. A makon jiya a kasuwar Dawanau ta jihar Kano, an sayar da buhun masara kan Naira 26,000, yayin da yanzu ake sayar da shi akan 21,000. Buhun gero da aka sayar 27,000, yanzu ya dawo 23,000. Farashin buhun wake ya sauka daga Naira 37,000 zuwa Naira 31,000. Tun bayan yunkurin gwamnatin Najeriya na canja fasalin wasu daga cikin takardun kuɗi na Naira, wasu attajirai suka bazama kasuwannin suke saye kayan abinci domin shigar da kuɗaɗen da ke hannunsu. Jarumar fina-finan Hausa Jamila Nagudu ta koka kan yadda harkokin kasuwancin fina-finan Hausa ke ci gaba da durƙushewa kusan koyaushe. A yayin tattaunawarta da RFI Hausa, jaruma Jamila ta ce bullar masu fassara fina-finan Indiya zuwa Hausa ya taka rawa ainun wajen durƙusar da harkokin kasuwancin fina-finan na Hausa, yayin da ta koka game da yadda gwamnatoci ke nuna halin ko in kula da lamuran da suka shafi sana'ar tasu, duk kuwa da yadda suke zage damtse a lokutan kamfen.
A gaskiya yanzu muna cikin koma baya ne a masana'antar fim, kuma ba wani abu ba ne ya ja mana wannan koma bayan sai Hausa Indiya da aka dinga yi. Saboda mu za mu yi fim mu siyar 300 kaset guda ɗaya, su kuma za su siyar da Hausa Indiya guda biyar ma a naira 100. To wasu akan su cire wannan 300 su siyo ƙwaya ɗaya, sun gwammaci su je su ba da naira 100 a ba su guda biyar, su zo su yi sati suna kalla a gida. Mu daga zaran gwamnati ta fito za mu tashi kwanmu da kwarkwatan mu, mu mara musu baya, mu ga an kai ga ci, domin muna Mu ma za su taimaka mana, amma sai ki ga abun da ba haka. Dan lokacin da babu wannan Hausa Indiya, mutum zai fita aiki a wata bai fiye zauna sau biyu a gidan shi ba. Yau kana wancan aikin, gobe kana wancan, jibi kana wancan aikin. Amma tun da Hausa Indiyan nan ya fito, sai kai wata 3 ma baka fita aiki ba, kana zaune a gida. Fata dai na gaba bai wuce a ce aure ba. Ina son aure.
Sai dai kuma a yayin tattaunawar, Jamila na Gudu ta ce lokaci yayi da ya kamata a ce ta yi aure. Saboda haka a yanzu bata da wani buri da ya wuce ta yi aure. Ƙarshen labaran Northern Hibiscus kenan, wanda DW Hausa ta tsara. Ni ce Nunan ba a Gabus Eridan ke fatan za ku kasance cikin ƙoshin lafiya.